An zo zamanin da mutane na rayuwa, ka iya ce kashi 90 cikinsu suna ganin su ba za su iya rayuwa ba sai da riba. Suna ganin ba za su iya rayuwa ba sai da riba. Duk da ayoyi da hadisai da suke nuna hatsarin riba, amma mutane wai sai su ce ma ai ɗan kaɗan ne, ai 2% ne kawai, ai 3% ne kawai. In dai sunansa riba, ai ko 0.05% ne, wallahi riba ne. Kuma Allah ta'ala ya gaya mana yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Duk hulɗa da riba ta shiga, Allah ya ce sai na ɗebe albarkan wannan. Shi yasa kullum ake rayuwan ba albarka. Ko ayoyi guda biyu kacal akan ayan akan hatsarin riba, ya kamata ka nisanci riba. Allah ta'ala ya ce alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Masu cin riba a gobe kiyama ba za su tashi ba sai tashin mahaukaci. In kaga mutane a gobe kiyama an sun tashi a mahaukata, to ka san masu cin riba kenan a duniya. Sannan Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah wa zaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Duk abin da ya rage na aikin riba ku daga yau da ka ji wazi ka daina. Fa in lam taf'alu, idan kuka ce ba za ku daina ba, fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli. Ku yi shelancewa kun yi shirin yaƙi tsakaninku da Allah da manzansa. Duk mai cin riba yana cewa Allah na fito na fito da kai, kai ma ka fito da manzanka mu gwabza. Don Allah ko don wannan bai kamata mutum ya nisanci riba ba. Hadisai na nan da yawa, ba mu misali guda biyu. Wani dogon hadisi cikin Sahih Bukhari ana ce masa hadisin ru'ya, wanda mala'iku biyu suka zo suka tafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na kwance suka tafi da shi a mafarki. Kun san mafarkin annabawa gaskiya ne. Da Annabi ya je an kai shi gurare da dama, sai yake cewa sai suka kai ni bakin wani kamar rafi ko teku. Wannan tekun ba ruwa ba ne a ciki, teku ne na jini, jini ne ciki a ciki. Ai ko ba komai an ce teku na jini, ai ka san ba lafiya. Ya ce a ciki akwai wani mutum da yake cikin wannan rafin, cikin wannan jinin, yana ta iyo yana ƙoƙarin fitowa daga ciki. Ya ce sai ya sha wahala har sai ya kai gaɓar rafin, ya samu ya dafa ya fito da kansa, saura ya fita. Wani mala'ika kuma yana tsaye a gurin, ya tara manyan duwatsu a gabansa. Sai wannan ya ɗago kai, sai ya ɗauko wannan dutsen, sai ya harbe shi a baki, sai ya jefe shi a baki, sai mutumin na ya tsunduma cikin wannan rafin jinin kuma shi kenan, kuma sai ya koma ta ya ta ƙara ƙoƙarin fitowa har sai ya ƙara dawowa kuma a sake masa wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sai na tambayi mala'iku da suke tare da ni, mala'iku biyu, sai na tambaye su man hada, waye wannan da yake shan irin wannan azaba? Suka ce hada akilur riba, wannan mai cin riba kenan a duniya. Don Allah, don wannan bai kamata mutane su bar cin riba ba. Hadisi na biyu, Annabi.